Ga takaitattun labarai wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar kuta Afirka TV. An buɗe katafaren ɗakin karatu a jihar Maradi ta jamhuriyar Nijar. Shugaba Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da gina jami'ar sufuri irin ta farko a tarayyar Najeriya. Jirgin ruwa ya nutse da mutane 57 a ƙasar Murtaniya. Ga labaran kamar yadda suke. A jamhuriyar Nijar, wani attajiri ya gina wani babban ɗakin karatu a jihar Maradi da ke kudancin ƙasar, wanda aka sa wa ɗakin karatun sunan marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ɗakin karatun dai ya ƙunshi manyan littattafan addinin Islama da tarihi da kuma hukunce-hukunce. Yanzu kuma kai tsaye daga Maradi ta jamhuriyar Nijar muna tare da abokin aikin mu ta wayar tarho Shahir Adam Arzika, wanda ya halarci taron ƙaddamarwar da zai muna ƙarin bayani akan wannan babban ɗakin karatu. Assalamu alaikum Shahir.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka Malam Shahir, masu kallo da saurare za su so su ji ƙarin bayani akan wannan katafaren ɗakin karatu da aka gina kuma aka buɗe shi a garin Maradi.
To, ba da kuma Husaini. Kusan dai ranar Asabar da ta wuce wata daidai da 30 ga watan 11 shekara ta 2019 aka buɗe wannan katafaren ɗakin karatu wanda yake a nan cikin Maradi a garin tarayyar Nijar.
Na'am.
Wanda baban kuma sananne Alhaji Rasul Chaduwa ya buɗe wannan katafaren.
Na'am. To Malam Shahir, wannan katafaren ɗakin karatu da masu kallo suke kallo, dame-dame ya ƙunsa a cikinsa?
To wannan ɗakin karatu dai kusan ya ƙunshi littattafai karatu wanda hadafin da ya kuma aka buɗe wannan katafaren ɗakin karatu don saboda sauwaƙe ma ɗalibai binciken su na cewa an ga ɗalibai sun ci gaba a rayuwarsu kuma ta ilimi. Sannan wannan ɗakin karatu, Malam Hussein, ya ƙunshi kusan littafi 10,000.
Ya yanayin girman wannan ɗakin karatu da kuma irin ƙimar abubuwan da ya ci?
To, kamar wannan ɗakin karatu da fara an fara shi ne tun shekara ta 2007, Malam Hussein. Aka fara gina shi, aka kare ginin shekara 2001, amma ba a gama ginin ba da duka. An ji kai tsayin shi, an so littattafan an a ciki, kusan in ce ma kimar littattafan da ka saka kuɗaɗen na so da siyo, za mu iya lissafa su a kan sefa kusan miliyan da gini da kuma sayan abin da miliyan 90 sefa.
Na'am, a sefa.
Da dala Amurka ba su ke nan dala 50,000.
Na'am.
Kuma naira za mu za ta kai kuma su kusan kira miliyan 54.
Na'am, to a Malam Shahir, wannan ɗakin karatu kusan za a iya cewa shine irinsa na farko a kusan yammacin Afirka wanda yake da nau'i iri daban-daban haɗi da abubuwan zamani. Ya yanayin ɓangarorin shi, zai iya ɗaukar adadin kamar kimanin mutane nawa a lokaci ɗaya? Sannan kuma na ga hadda ɓangaren mata su ma aka yi musu waje na musamman.
Ai gaskiya an yi dubara a cikin wannan, an samu kusa gaskiya na cewa raba wurin karatu ba kuma ke wajen ma wajen maza da ko kuma ɓangare kuma wajen mata zai ɗaukar kamar kimanin lokaci ɗaya da 25, wanda idan ma aka kawo jini daga ciki zai fi sakara. Haka nan kuma wajen ɓangaren su ma maza zai iya ɗaukar fiye da mutum 30, wanda gaskiya an sa kujeru da kuma sai na karatu da zai za a san ma duk wanda ya zo bincike a cikin wannan ɗakin ya san ya
Shin ko akwai wasu ƙa'idoji da aka gindaya ma mai sha'awar shiga ɗakin karatun a wannan gari na Maraɗi, wannan jiha ta Maraɗi, ga duk mai sha'awar ziyartar ɗakin karatu?
Kusan ba Malam Hussein, da aka shafi aka ba ka'idodi, akwai ka'idodi. Ka'idodin na farko kusan dai wannan ɗakin karatu na kowa da kowa ne.
Na'am.
In daga Najeriya ka zo, in daga Sudan ka zo, wannan tana nan tana jiran wannan ɗakin karatu. Duk da inda ke kyau ana kahawa kai ana kinan zuwa da kusan za ka iya kamar aiki da mutum zai yin kart kenan da Faransanci, a cikin saƙa da Larabci, mutum zai iya yin ta ne ka guda take, amma har yanzu ba a fara ba, kamar abin da yanda aka saka kenan. Mutum yi zai iya zuwa ya zamna ciki tun daga ana buɗe ta tun daga ranar Lahadi zuwa ranar Alhamis da safe, ana buɗe ta tun ƙarfe 5, sai a rufe ta kuma sai ƙarfe 1 daidai, sai lokacin sallah ne sai a ciki kuma da kula da zai je ya ɗan huta kuma sai tashi yamma.
Na'am. Dama tambayar da za mu yi maka kenan ta yanayin lokaci. Da yawa ɗakunan karatu a Afirka ko kuma a wasu ƙasashe za ka ga cewa suna da ƙididdigaggen lokaci da suke aiki na wasu awoyi, ba sa iya aiki na tsawon awa 24.
To da yamma
Ya wannan tsarin yake na wannan sabon ɗakin karatu?
eh, lallai kusan tsare-tsare haka dai suke tafiya kan wancan tsare-tsare na manyan-manyan kan karatu na duniya dai kusan shi ne aka bi ana buɗe wannan ɗakin karatun da ranar Lahadi zuwa ranar Alhamis. Idan ka lura a cikin sati kamar biyu ci kawai za a buɗe saboda mai wanda ke aike kitan cikin su masu tsawo. Ana buɗe shi ƙarfe 9, ana rufe ƙarfe 1 lokacin sallah, sai mutum ya je ɗan huta, kuma da yamma idan yana so idan za a buɗe wannan ɗakin karatu da ƙarfe 4 da zuwa ƙarfe 8 na dare.
To mata wane irin lokaci aka ware musu domin ziyartar wannan ɗakin karatu, ko duk lokacin ɗaya ne sai dai wuraren su ne ya bambanta?
Domin duk abin da mutum ya fito ne. Kusa a cikin lokaci ɗaya, amma kamar mata da ranar Asabar da ɗauke ta da kan lura shi ne kan ba a kai dare idan wannan daren nan na bazari za a ga kamar duka sun zuwa daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 1, kuma daga ƙarfe 4:30 zuwa ne da an ce an yi kira sallar magariba, mata suna fitowa suna da yanayin.
Na'am. To daga ƙarshe, duk da dai ɗakin karatun bai kammala sati guda da buɗewa ba, ya yanayin karɓuwar shi ga mutanen gari da sauran baƙi wanda suke sha'awar shigowa? Na'am. Ka ji abin da na ce?
Yau
Na ce daga ƙarshe, ya yanayin karɓuwar wannan ɗakin karatu ga mutanen gari da sauran waɗanda suke sha'awar shigowa na ƙasashen waje?
to gaskiya ma mutum ne yanayin karɓuwa wannan ai ba ma misalin dawa, saboda an gayyaci kusan dai nan Nijar ɗin daga gari garan daga Tawa daga Yamai daga dai nan ƙauye ba wanda bai dubo da, saboda hadar tarayyar Najeriya ma mun samu bakuntar babban malamin mu Sheikh Yakubu Musa Sautu Sunna ya shigo cikin wannan ɗakin wannan biki, kuma ya shiga cikin ɗakin kuma ya yi bayani dai gaskiya ya gamsa a saka mishi da alheri.
To shi malam, wannan ɗakin karatu a hannun 'yan kasuwa yake koko hannun ƙungiya yake koko hannun wanda ya gina shi yake, abin da masu kallo da karatu?
Kuma to shi dai kamar yanzu gaskiya wanda ya gina shi ya ina cin da kowa ya zo ya karatu, amma ya ce za a sa yana cikin ƙarƙashin makarantar Mufida, wanda shi wanda ya gina suna wannan ɗakin karatu shi gina wannan makarantar. A nan ciki ne aka yi wannan ɗakin karatu ya sami a shan.
Na'am. To muna godiya Malam Shahir, idan akwai sauran ƙarin bayani a sauran shirye-shiryenmu za mu tuntuɓe ka.
To ba laifi, ina kuda malam Hussein, sannan sai ta sana da dukkan ma'aikatan abin da ke gaba ɗaya.
Na'am.
To na gode da Hussein, a tashi lafiya.
Wakilin Amin, abokin aikinmu kenan daga Maraɗi ta jamhuriyar Nijar, Shahir Adam Arzika. A ranar Litinin da ta gabata ne shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya asasa harsashin ginin jami'ar sufuri irinta ta farko a ƙasar.
Wadda kamfanin gine-gine na ƙasar China CCECC wanda shine zai jagoranci gina wannan jami'a. Za a gina makarantar ne a mahaifar shugaban da ke Daura a jihar Katsina da ke arewacin tarayyar Najeriya. Bangaren sufuri na daga cikin waɗanda gwamnatin Najeriya ta fi mayar da hankali a kansu tun bayan da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya fara mulki a shekara ta 2015, musamman kan yadda ake ƙara gina layukan dogo da kuma gyara filayen jiragen sama a ƙasar. Za a kashe dala miliyan 50 wajen gina jami'ar, kimanin naira biliyan 18, kamar yadda ministan sufuri Amaechi ya faɗa. Ana sa ran jami'ar za ta fara karatu a shekara ta 2020. Dalilin gina jami'ar ko kuma dalilin gina wannan makaranta shine don a cike gurbin rashin aikin yi da ɓangaren sufuri yake fama da shi, wanda aka daɗe ana fama da shi a ƙasar. Ita dai wannan makaranta ta gwamnatin tarayya ce, sannan kuma za a buɗe wata irin ta a jihar Rivers da ke kudancin Najeriya, a garin su ministan sufuri Amaechi. Gwamnatin Buhari ta ranto kuɗaɗe da dama daga ƙasar China, wadda ke kan gaba wajen zuba jari a harkar layukan dogo a Najeriya. Idan dai ba a manta ba, a watan Oktoban shekara ta 2018 gwamnatin tarayya ta amince da fitar da kuɗin da za a gina jami'ar, a cewar hukumar kula da kafa jami'o'i ta Najeriya, wato NUC. Jami'ar sufurin za ta mayar da hankali ne kan bincike da ci gaba da bin ƙa'idojin sufuri a Najeriya. Ana sa ran ɗalibai karo na farko za su kasance masu karantarwa a jami'ar. Hukumar kula da ƙaurar jama'a ta duniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato IOM, na aiki da hukumomin ƙasar Murtaniya na ba waɗanda suka tsira daga hatsarin jirgin ruwan ƙololuwar gaggawa. Mutane 150 ne ke cikin jirgin wanda ya fito daga ƙasar Gambia. Bincike ya gano cewa mai ne ya ƙare wa jirgin ruwan yayin da ya doshi hanyar shiga Murtaniya, sai dai ba a bayyana inda jirgin ke da niyyar zuwa ba. Kimanin mutane 57 ne suka rasa rayukansu. Yanzu haka hukumomin ƙasar ta Murtaniya da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNHCR, na aiki tare domin samar da agajin gaggawa ga mutane 83 da suka tsira da rayukansu. To ƙarshen takaitattun labaran kenan, amma da farko kun ji cewa an buɗe katafaren ɗakin karatu mai zaman kansa a jihar Maradi ta jamhuriyar Nijar. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da gina harsashin jami'ar sufuri irin ta farko a garin Daura, mahaifarsa kenan. A ƙasar Murtaniya kuma sama da mutane 50 ne suka rasa rayukansu sanadiyar hatsarin jirgin ruwa, in ji hukumar kula da ƙaurar jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato IOM. Hussein Bashir Ahmad ke cewa mu kasance lafiya, sai wani mako idan Allah ya kai mu.